Alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gaito masu ruwa da tsaki a cikin shirin wasu lokuta domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin. Inda yau shirin namu kasancewar a jiya ko babbar kotu a nan jihar Plateau ta ba da belin wato likitan nan Noah Kekere da ake zargi da satar ƙodar mutane a asibitinsa, wato Murna Clinic da ke nan cikin garin Jos. Har ila yau za mu duba batun sake zaɓe da za a yi a wato Plateau ta Arewa a jihar Plateau da ma wani su sassa a sassan wurare a faɗin ƙasar nan. Akwai kuma batu na tsohon gwamnan jihar Plateau kuma minista, tsohon ministan ƙwadago na ƙasa Simon Bako Lalong da yau aka rantsar da shi a matsayin minista, matsayin sanata mai wakiltar Plateau ta Kudu. Shirin namu yau ya sami bakuncin Comrade Tanko Shitu, ɗan jarida, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin na Mahangar Unity.
Malama Hadiza, mai kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To Comrade, za mu fara da batun shi Noah Kekere wanda watanni da suka gabata aka zo aka kama shi da zargin satar ƙodar mutane, inda da farko akwai baiwa Allah da aka fara shigar da ƙararta gaban kotu. To a jiya kotu a nan jihar Plateau, mabambantan kotu sun ba da belin shi. Yaya wannan shari'a kasancewa na ga kana ta bibiyanta tun daga farkonta har izuwa yanzu ta kasance?
To alhamdulillahi, ɗaya daga cikin kisan aikinmu kenan na 'yan jarida, in ƙasa sun bayan dokar ƙasa ta goyi bayan cewa a kafa wato kamfaninnika ko wasu ginshiƙai na aikin jarida, kin ga cewa muna da goyon bayan doka kenan mai aiki domin mu binciko me ke tafiya, me ke dawowa tsakanin al'umma da gwamnati, tsakanin gwamnati da al'umma, tsakanin su kansu al'umma da al'umma, domin duniya ta san halin da ake ciki, al'umma su san halin da suke ciki tsakaninsu da kuma tsakaninsu da gwamnati a cikin ƙasa. To in baki manta ba, kamar watan 9 na wannan shekara, watan Satumba, a nan ne labari ya fito cewa shi wannan da ake tunanin wai likita ne, duk da ƙungiyoyin likitoci ta Najeriya ta fito ta tabbatar cewa sun yi binciken su ya tabbatar ba likita ba ne, bai koyi aikin likita ba, ba ƙwararren likita ba ne, amma dai ya buɗe asibiti a gari an fi kiran shi da suna wai Yellow, inda mutanen da yake Halitta ce da Allah ya mishi mai farar fata haka ake gan shi, shi yasa al'umma sai suna kiran shi Yellow, musamman al'ummar Hausawa.
Za a ce asibitin Yellow.
To ya buɗe wannan asibiti yau kusan shekara 18 ko sama da shekara 18 a nan anguwar Nasarawa wajen 'yan shanu. To a watan Satumba da ya wuce na wannan shekaran sai wata mata mai suna Kehinde Kamaruddin ta fito take cewa fa bincike ya kai ga cewa laulayi da take fama da shi tsawon shekara wajen 5 ya tabbatar da cewa ai ya mata aiki cewa zai cire mata cutar da ake kira appendix, amma bincike da ta je a babban asibitin koyarwa na jihar na jami'ar Jos, wato JUTH, sai ta ce ya tabbatar masa da cewa wannan bincike cewa an fa yanka cikinta an cire ƙodarta ne ta hannun dama, shi yasa wannan laulayi yake. To bata ji ƙasa gaba da ita da mai gidan muka kwankwasa a matsayin mu na 'yan jaridu tun ana ɓoye abun har muka samu labarin. Kuma in ban manta ba, mai kallo da sauraro zai tuna cewa wato hukumar 'yan sanda, jami'in hukumar 'yan sanda na farko na wannan anguwa, to abin da muke kira DPO, ya tabbata cewa har sun so su ba shi wani abin cin hanci naira miliyan 5 domin ya rufe wannan abu. Ya ce kuma shi bai aminta ba, shi aikin shi da tsarin shi bai kai ba haka aka koya mar ba. Shi kanshi mijin matar ya zo yake yayin da muke zanta da shi ya tabbatar da cewa shi ma sun yi ƙoƙarin, shi Noah Kekere da matar shi sun yi ƙoƙari su ba shi naira miliyan 20 domin kada su fitar da abin. To abu dai haka ya fantsama ya fito. To kuma al'umma da yawa da suke zuwa asibitin shi, Murna Clinic and Maternity, sai suka ji tsoro da yawa, musamman wanda aka ringa wa aikin tiyata a wajen. Sai suka dinga tafiya guraren gwaje-gwaje, wasu a Bauchi, wasu a nan Jos, suna gwaje-gwaje. To wasu sun ce eh su ma sun an tabbatar an cewa an cire musu tasu. To amma dai a cikin duka waɗannan mutane, yayin da ake wannan dambarwa sati ɗaya biyu a watan Satumba, sai ga wani dattijo ɗan shekara 75, Shi kuma Alhaji Ibrahim Ajibade shi ma sai ya ce ai an mara aiki a wannan wajen. 'Ya'yan shi suka ce to ai sun kai an yi gwaji sau biyu mabambantan gurin gwaji daban, kuma an tabbatar musu cewa shi ma an ji maimakon a mara aikin cire ciwon ƙaba a wannan waje, sai aka tabbatar da cewa an cire mashi ƙoda wato ta gefen hagu. Suka ce kuma shi yasa tun daga lokacin yake ta laulayi. Shi ma mun zazzanta da shi. Wannan matashiya nake domin mai sauraro da kallo zai tabbatar da cewa mun ɗauko wa'annan abubuwa in ya tuna. So na dai matashiya ne saboda al'umma su san yaya
Menene ma, yaya ma wannan batu.
Bayan an ɗauki ba daɗi, hukumar 'yan sanda ta jihar Plateau ta kama shi ta tsare shi. Kuma yayin bincike, kamar yadda shi mai magana da jami'an da hukumar 'yan sanda ta jihar Plateau ya tabbatar mana a lokacin, sai ya ce mana binciken siyasa, shi Noah Kekere ya faɗi sunan waɗansu mutane kuma an kama su. Shine akwai wani Dr. Philip Daduwi Dachung, akwai kuma wani Yusuf Abdullahi, ina jin ma'aikacin shi ne kawai asibitin da ke taya su aiki. To su ukun nan dai a taƙaice su ne har yanzu suke hannun hukuma kuma aka kai su gidan yari. An raba shari'ar ne kashi biyu, Malama Hadiza. Shari'a ta farko, ita ma'aikatar shari'a ta jihar Plateau ita ta karɓi wannan wato abin da ake kira prosecution, wato gabatar da koke da ƙara a madadin al'ummar jihar Plateau, don sunan shari'ar kenan ma, al'ummar jihar Plateau da Noah Kekere da sauran mutum biyu. So gwamnatin jihar Plateau ita ke wannan ƙarƙashin ma'aikatar shari'a. To da farko sai suka yi bincike akan ita wannan mata, don ita korafinta suka fara samu.
Wato ita Kayin.
Ita Kehinde Kamaru. To ita suka fara bincike, suka tabbatar, sai suka shirya takardun su baki ɗaya, suka garzaya suka kai gaban alkali a babbar kotun jihar ta Plateau. Amma mai sauraro zai tuna cewa da kallo cewa kafin wannan abu ya auku a kai su kotu, babban kotun jihar Plateau, ita hukumar 'yan sanda a watan 9 ƙarshen shi sai ta tafi a ƙaramar kotu da ake kira magistrate a nan JMDB a cikin garin Jos, wanda ya san Jos. Sai ta ce tana neman izinin wannan kotu domin su kai su su ajiye su a gidan waƙafi kafin a gama binciken da za a kawo hujjoji gaban alkali. To ban manta ba, alkalin wannan karamar kotu ta magistrate da ba shi da hurumin sauraron wannan kara, illa iyaka tunda dokar kasa ta yarda a je gurin shi a nemi izini don a ci gaba da ajiye mutum ko a hannun 'yan sanda sama da sati 3 ko a gidan fursuna. To gwatsam sai muka ji labari cewa ai wannan kotu kawai ta ba da beli na shi wannan Noah Kekere da wa'annan mutum biyu da ake zargi, wanda abin ya tada kura, matuƙar tada kura. Kuma ba mu garza ba muka bincika, hukumar 'yan sanda ta ce ai ci gaba da bincike da kuma yin shari'a akan wannan zargi da ake musu ya fita daga hannunta, ya koma hannun gwamnatin jihar Plateau. Saka su ma ba su san yadda aka yi aka ce in dai an ba da beli, an ba da beli ba. Muka tuntuɓi masu ruwa da tsaki a hukumar ma'aikatar shari'a ta jihar Plateau, shi babban jami'i darekta a ma'aikatar da yake lura da harkar wato gabatar da koke da tabbatar da an yi hukunci a gaban kotu, shi Barista David William, sai ya kira ni ya ce in nemi abokan aiki na. Muka je muka same shi, kuma ya tabbatar mana da cewa su ma ba su san cewa an ma mai da shi kotu ba, balle a yi magana an ba da belin su. To amma dai sun ji daɗi yadda muka bincika abun suka yi. Kuma a washe gari da aka ce an ba da belin nan, aka dawo da shi wannan kotu, alƙalin da kanshi ya ce ya cire wannan beli da ya bayar, aka sake mai da su gidan kaso aka ajiye su. To in ban manta ba, ranar tsakanin 8 zuwa 9 ga watan 11 nan da ya wuce, sai babbar kotun ta tara ta jihar Plateau sai ta saurari shari'ar. Aka zo aka karanta laifuffukansu su uku, da shi Noah Kekere, da shi Dr. Philip Dachung, da shi Yusuf Abdullahi. Aka karanta musu laifuffuka kusan guda huɗu da ake zargin su da shi. Na farko laifi shine ake zargi cewa sun haɗa kai domin su cutar da rayuwar mutanen jihar Plateau. Sun haɗa kai a zargin kenan. Caji na biyu, sun haɗa kai sun cire wani sassa na jikin ita wannan mata Kehinde Kamaru. Zargi na uku, sun haɗa kai domin su cutar kuma Da akwai yunƙuri na yin kisan kai yayin da suka cire wani wajen sassa na jikinta ba tare da yardarta ba, kuma ya sa mata ciki, ya sa ta a cikin wahala da watakila zai iya sawo ranta ya salwanta.
Sosai ma zai iya sanadin rayuwa.
Sai kuma zargi na huɗu da aka karanta musu a wannan kotu ta tara ta babbar kotun jihar Plateau, aka ce sun yi ana zargin su da cire sassan jikin mutum kuma suna fitarwa suna siyarwa domin su samu kuɗi. Duka su uku aka musu karanta musu wannan caji, suka ce ba su gamsu ba, ba su yi laifi ba.
An zo an kama su.
An kama su, aka duk zargin da ake musu suka ce ba gaskiya ba ne, ba su aikata ba. To a ranar lauyan su sai ya nemi izinin kotu cewa a ba da belin su domin sun daɗe a lokacin a faɗe shi a hannun jami'an tsaro, ba su kuma gudu ba. Saka a ba da belin su, duk da za a yi saurari shari'a ƙara za a zo da su kotu har lokacin da za a gama sauraron shari'a a yanke hukunci ko a same su da laifi ko akasin haka. To matsayin da aka yi kenan, alƙalin ya ce zai duba wannan buƙata. To sai jiya shine 19 ga wata sai kotu ta ce to a kai su. To akwai ɗaya kuma kotu ta 11, ita ma babbar kotu ce ta jihar Plateau. Ita kuma ƙara ɗaya ce aka kai akan zargin shi Noah Kekere, mutum biyu ake zargi a wannan ƙara, da Noah Kekere da shi Yusuf Abdullahi. Suna aka kai su gaban kamar ma'aikacin shi ne.
Wanda ka ce kamar ma'aikacin shi ne a asibiti.
Suna aka kai gaban wannan kotu ta 11, ita ma babbar kotun ta jihar Plateau, kuma alƙali ya duba, aka nemi cewa a ba da beli su ma sati 3 da suka wuce, ya ce a zai duba lokaci ya yi nazari sun cancanta ya ba da beli ko bai cancanta ba. To dai jiya duka kotunan guda biyu, wani abu kamar almara sha'anin aiki, sai alƙalan suka ce duk a kawo su kotu jiya domin su saurari hukuncin da za su yanke akan ko za a ba da belin su ko ba za a bayar ba. To ya tabbata dai jiya duka alƙalan nan sun gamsu cewa eh, laifin da suka aikata a dokar ƙasa laifi ne da aka yi da za a iya ba da belin su kuma su ci gaba da zuwa kotu duk sanda za a yi shari'a har a yanke hukunci.
Ana har a yanke hukunci.
To abin da dokar shari'a take ciki kenan, malama.
Ya faru. To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, ɗan jarida mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kuma muna duba batun wato beli da kotu babbar kotu a nan jihar Plateau ta bayar na Noah Kekere, wato likitan da ake zargi da cira sassan jikin ɗan adam. Comrade, a halin yanzu suna ina? Da shi Noah Kekere da sauran mutum biyu da aka ba da beli.
To kin san eh, jiyan dai tunda muna kotun nan ba su iya cika ƙa'idan da aka ɗora musu a take ba, domin musamman shi Justice DG Fombing shine alƙali da yake zama a kotu ta tara, babbar kotun jihar Plateau. Shi ya ba da beli, ya sa kuma ƙa'idoji guda biyar da sai in sun cika ƙa'idojin nan guda biyar shi ne zai sa a sake su, kuma duk za a yi shari'a sai a dawo da su kotu. To a jiya da muka je har muka fita a kotu har muka tafi ba su iya cika wannan ƙa'idojin ba. To yau da safen nan dai ban samu zarafi na yi bincike. To a jiyan dai an mai da su gidan kaso an ajiye su. Na so ɗazu kafin mu shiga ɗakin shirye-shiryen nan in yi waya in bincika ko ko suna ina, to ban samu dai amsar ba.
Suna ina? To batun wayannan ƙa'idoji da aka bayar guda biyar, wasu ƙa'idoji aka gindaya musu?
In ban manta ba, na farko alƙali ya ce na farko za a ba da belin su kowane ɗaya a kan naira miliyan 20 ko kuma wani wanda zai tsaya musu da ya kai adadin wannan a madadin wannan kuɗi, abin da ake kira surety kenan, kuma mutum biyu.
Na'am.
Kowane mutum ɗaya zai kawo abin da ake kira surety wanda zai tsaya mar amintacce, ya zama shi ne ya tsaya mishi a madadin wannan naira miliyan 20.
A matsayin wannan
In babu kuma zai ajiye wannan miliyan 20, duk da haka sai an kawo wannan surety ɗin. Ƙa'ida ta farko kenan.
Na'am.
Ƙa'ida ta biyu, za su zama a cikin surety mutum biyun nan, mutum wanda za su amince musu mutum biyun nan zai zama na ko uba ko uwa ko ƙani ko ƙanwa ko ya ko wa, ɗan uwa dai na jini. A cikin biyun nan dole a samu ɗaya a ciki.
Dole shi ne wanda zai iya.
Ƙa'ida ta biyu kenan. Ƙa'ida ta uku sai aka ce kowannensu sai ya kawo daga cikin wa'innan mutum biyu za su tsaya musu. Wataƙila idan Noah Kekere ya ce matar shi, ai mahaifiyar shi ko mahaifin shi, ko kuma ya ce wan shi ko ƙanin shi ko yayan shi ko ƙanwar shi ko ƙanuwar shi wanda sun kai matakin balaga dokar ƙasa ta yadda. To sai aka ce Ɗaya daga cikin wannan biyun kuma, cikon na biyun, sai dai ya zama wato mutum ne mai daraja, mai riƙe da sarauta ta gargajiya, babban matsayi, wanda kuma yake kan gwamnati ta yarda da shi, ta kuma ɗora shi, tana biyan shi albashi.
Wato ba dai kawai a ce wani ko wata irin sarauta ne da za a baka albashi ba.
Kowane mutum haka a ɗauko a kawo ba. Ko mai anguwa bai kai wannan matakin ba. An ce graded chief, chief wanda wato alƙali mai sarauta ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, mai daraja ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku in kin bari a haka.
Lamba ta ɗaya dai mai daraja.
Sannan kuma ya gwamnati ta san da shi, sannan kuma yana ɗaukan albashi daga cikin asusun gwamnati. Ƙa'ida ta uku kenan. Ƙa'ida ta huɗu, su waɗanda ake zargin nan, kowane ɗaya a cikinsu zai kawo hoton shi, abin da kuke kira passport photograph, ya ajiye a gaban kotu, za a sa a kan fom. Sannan kowane ɗaya a cikinsu, ƙa'ida ta biyar kenan nake tafiya, shi kuma zai kawo wato abin da kuke kira international passport.
Su wanda ake zargi kenan ba wani ke na.
Su wanda ake zargi kenan za su kawo international passport ɗinsu, wanda ba dama su ce za su iya tafiya su bar Najeriya ba tare da sanin kotu ko da izinin kotu ba. To aka ce idan suka cika ƙa'idojin nan guda biyar, domin shi mai shari'a DG Fombin da ya zo da na karanta na kotu ta tara kenan, yayin da yake karanto wa'innan ƙa'idoji guda biyar, sai ya ce eh, ya gamsu da wato hujjoji da lauya da yake kare su ya kawo, cewa dokar ƙasa ta yadda za a iya ba su dama a ba su beli har sai an gama yin shari'a, a san wani mataki ne, ko a ɗaure su an same su da laifi, ko kuma a sake su akasin haka.
Na kotu ta tara kenan.
Sai ce kuma dokokin irin wannan tsari na jihar Plateau su ma ba su hana a ba da beli ba, matuƙar za a cika ƙa'idojin da za a sa na ba da belin nan. Shi yasa ya duba, ya yi nazari, ya ce to ya kamata ya ba da beli, kuma ya bayar. To yanzu abin da muke jira mu ji, za mu ci gaba da bincikawa sun cika ƙa'idan nan za a sake su ko ba su cika ƙa'idan nan ba. Sannan kotun ita kanta ta sa ranar 18 da 19 ga watan ɗayan Allah kai mu na shekara mai zuwa da za a ci gaba da sauraren ƙarar ita kanta
Na'am. Za a dawo zama, eh, za a dawo zama ke.
akan tuhume-tuhumen da ake musu. Za a dawo zama kenan.
Na'am, comrade, ka ce ba su cika ƙa'idojin ba. Ko a jiya akwai ƙa'idojin da kotu ta bayyana ko kuma ya bayyana cewa a lokacin ba su cika ba?
Eh, kamar da na faɗa ɗazu, jiya muna kotun har muka fita, kuma kafin mu bar wajen mun ga inda aka ɗauko su aka sake sa su a wannan mota ta gidan kaso, abin da kuke kira correctional center, ko a yanzu an daina kiranta prisoner. To amma dai a Hausance za mu ce gidan gyaran hali, gidan gyara halinka.
Eh, sosai. Gidan gyaran hali.
To mun ga sanda aka sa su aka tafi da su, tabbacin cewa ajiyan kenan ba su cika ƙa'ida ba. Ba mu san zuwa wayewan garin yau.
Dan da sun cika za a ga an sake su ba.
Da sun cika za a iya sake su daga takardu da ƙa'idoji. To kamar yadda na ce dai, mai kallo da sauraro, in Allah da zai bi mu bashi, za mu bibiya mu ci gaba da kawo abin nan.
A ji eh, shin an riga an.
Sannan ita kuma waccan kotu da shi Justice Nandat Shashet a kotu ta 11 kenan. Shine shi ma ban samu da yake kusan lokaci ɗaya aka iya yanke hukuncin. To ban iya garza na samu ƙa'idojin da shi ya shimfiɗa a can ba da kuma ranar da za a dawo a ci gaba da sauraron ita wannan shari'a.
Don haka wani. Amma na ita kotu ta tara ranar 18 da 19.
Ranar 18 ranar 19 ga watan ɗayan Allah kai mu za a dawo da su, ko da an sake su a beli suna waje sun cika ƙa'ida, ko da suna gidan kaso ba su cika ƙa'ida ba, za a dawo da su ranar 19, 18 ga 19 ga watan ɗaya a ci gaba da mai abin da suke kira substantive suit a gurin. Shine su masu kawo ƙara da koke, ita gwamnatin jihar Plateau a madadin al'ummar jihar Plateau gabaki ɗaya da ita wannan mata, sun ce a ranar da alƙalin ya ce za a dawo 18 da 19, ranar za su kawo shaidunsu da hujjojinsu da zai tabbatar da zargin da suke yi a kan su Noah Kekere da shi da waɗannan mutum biyu, Dr.
A kan shi Nuhu Kekere da jama'a da Dr. Philip da shi Yusuf.
Philip.
Amma su shi ne kawo su ko kuma al'umma ne ma suke da zargi a kansu?
To kin san tsarin doka a Najeriya, tun da gwamnatin jihar Plateau ta shigo cikin abun kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Plateau, kin ga gwamnatin jihar Plateau kenan. To amma kamar yadda na faɗa, taken shari'a in kika kalle ta a rubuce, al'ummar jihar Plateau suna zargin Noah Kekere, suna zargin Dr.
Al'ummar jihar Plateau.
Philip Dewi Dachung, suna zargin Yusuf Abdullahi da zargin cewa sun yi haɗin kai domin cutarwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, sun yi haɗin kai sun cire wani sassa, musamman ƙoda, daga jikin ita wannan mata. A nan ne sai sunanta ya fito.
Ita wato Kehinde.
Ita To kin ga ita ce a gaba domin tana kotun, mai gidanta na kotun da sauran al'umma. Na daɗe ban je kotu in ba ƙarar zaɓe ba, ga al'umma sun cika a kotu ba gurin zama har waje ba sai wannan rana. Ya nuna miki cewa al'umma suna bibiyan, wato suna iya tsayawa su ce bari mu bi kadin hakkinmu ko ba namu ba ne da na wani da aka taɓa daga cikinmu, domin duniya ta san cewa muna dan ba na mantawa a wannan rana ta farko da aka yi su kotu, shi alkali Justice Fombing yake cewa lallai wannan shari'a ce da dole za ta ja hankalin al'umma, kuma dama al'umma irin wannan abubuwa ne ya kamata su ringa mai da hankali a kai.
Musamman wannan abu da ake tunanin ba ma.
So bai mamaki yadda al'umma suka cika kotun shi ba, har ba wurin zama, har waje aka tsatse da mutane suka tsatsaya. So shine kamar da kike tambaya, yayin da aka ce ko gwamnatin tarayya tana tuhuma ko kwamishinan 'yan sanda, to ana magana ne akan al'umma gabaki ɗaya, domin al'umma ake so a kare kada a ci gaba. In ya tabbata bisa zargin da ake ya aikata, to kin ga cutarwa ne ga mutum ɗaya kuma cutarwa ne ga al'ummar ƙasa gabaki ɗaya.
Baki ɗaya, saboda ba a san gobe me zai.
To domin a kare kada a ci gaba da yi ya taɓa al'umman gabaki ɗaya, kin ji hikimar ki.
Wani ma kuma zai ji tsoron aikata kuma shi ma daga nan za a bar. To batun shi Dr. Nuhu Kekere ko kuma Nuhu Kekere, tunda ita ƙungiyar likitoci ta ce ba likita ba ne. A fara farin shari'a ko kuma tun ma kafin a je kotu da aka kama shi, akwai lokacin da aka samu matsalar ya ɗan sami taɓin hankali har aka garzaya da shi babban asibitin koyarwa na Jami'ar Jos. Ya wannan batu na lalurar ƙwaƙwalwar shi ta kasance, tunda daga baya dai an zo an ce an mai da shi gidan gyaran hali?
Ina jin in ban manta ba, Noah Kekere bana tunanin ya wuce kwana 4 ma ya kai a wannan sashin marasa hankali ko masu taɓin hankali, masu ko wanda ake tunanin suna da taɓuwar hankali a babban asibitin koyarwa na Jami'ar Jos, wato Jude. Bana tunanin in ma ya kai bai wuce kwana 4 ba aka ɗauko shi aka dawo da shi wurin hukumar 'yan sanda. Binciken da muka yi a gurin sai ana cewa a'a, wasu suna zargi, duk da ba mu tabbatar ba, cewa shi fa ya ce dama wai lauyoyin shi ne suka ce ya yi haka domin wataƙila zai samu sauƙi a cire shi daga hannun 'yan sanda a kai shi can da ba zai samu, wataƙila suna ɗan amfani da wasu dabarbaru da za su samu jawabai a gurin shi. To amma dai ya tabbata dai ko jiya shi ne gani na ƙarshe da na mishi a kotun nan, babu alamun wani cewa yana da taɓuwar hankali ko wasu ciwo na nuna cewa baya cikin hankalin shi. Malama Hadiza.
To da ba comrade, wasu na zargin cewa idan wani ya aikata babban laifi, za ka ga ko kisa ne wani ya yi ko wani abu, za a zo a ce wai an je an yi bincike an gano akwai taɓin ƙwaƙwalwa a tattare da shi, shi yasa ya aikata wannan abin.
Gaskiya ne, kin san shi hankali shine komai. Yayin da aka ce hankalin mutum ya gushe, za a ce ai zai iya kashe mutane, kuma hukuncin kisa bai hau kan shi ba, domin hankalin da sa ya tunani ya san kaza ba daidai ba ne wai babu. Shi yasa ba a Najeriya kaɗai ba, duniya duka ko ina, har Turai da ake yi, sai kiga irin wannan abin ya faru.
Ya far an zo an ce
Wani kuma sai a to, amma abin da ake yi shine a yi. Shi yasa lokacin su jami'an 'yan sanda kin ga ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Da suka ce wai an ce an same shi wai yana yaga kayan shi a cikin gidan kaso na 'yan sanda da suka ajiye shi. Wai an samu wai a lokacin yana buga kanshi a jikin bango yana ihu, sai aka ce a to yana ya samu taɓuwar hankali. Shi yasa aka to kuma a can kin ga asibiti ne dama za a kawo masana halayya ta ɗan adam tukun. Shi kuke kira psychologist, za su kalli yanayin ma yanda yake abubuwa a rayuwa su iya tabbatarwa, ba sai ma an yi wani gwajin na'ura da abun nan ba. Sannan za a kawo kuma wasu hikima ta likitoci ta na'ura da waya a sake yin gwaje-gwaje a tabbatar ƙwaƙwalwa ta tafi ko ba ta tafi ba. To ina tunanin irin abubuwan da aka dinga yi a can kenan, shi ma kanshi har aka tabbatar cewa fa a cikin lafiya yake, aka ɗauko shi aka dawo da shi kuma aka mai da shi gidan waƙafi aka ci gaba da bincike.
lafiyar shi ƙalau. Kuma al'umma da dama sun yaba a wannan lokacin, ana ganin jami'an 'yan sanda da masu kansu likitoci sun taka rawar gani wajen tabbatar da cewa ba a fake da wannan lalura ta taɓin hankali ba.
Wato Malama Hadiza, duk da muna yaba wa jami'an 'yan sanda musamman akan wannan matsala da muke tattaunawa da su kansu jami'an kiwon lafiya. Wato kira zan sake yi ga al'umma.
Na'am.
Irin waɗannan abubuwa da fiye-fiyen irin waɗannan suna faruwa a cikin al'umma. Amma sai ka ga maimakon al'umma ta haɗu ta taimaka wa wanda aka wannan abun, sai al'umma ta dinga jin tsoro. Babban ma matsalar, Malama Hadiza, za ki gane cewa shi kanshi wanda wannan abun ya faru da shi, sai ki ga cewa yana baya-baya da tsayawa cewa a nemi hakkin da gaske. Mun sani akwai wahala maganar shari'a, akwai wahala maganar harka da jami'an 'yan sanda da abin da ya shafi maganar bincike, ko ba ma hukumar 'yan sanda ba, ko ga mu ma'aikatan jarida. Wasu da yawa ba za su iya daurewa su yi aiki na bincike ba, don abu ne da na farko yana cin kuɗi, Abu ne na biyu da yana buƙatar lokaci, kuma yana buƙatar ka cire tsoro.
Wato sai an sadaukar da
Sai an sadaukar da rai. To wasu za ki ga ko da su aka ji wa wannan rauni a kowane irin abu ne ma, sai su ga to mun bar wa Allah. Allah nan fa da kake cewa ka bar mishi, ko kai musulmi ne ko kai kirista ne, sai dai ya ce ka bi hakki. Sai ya ce ka bi hakki. Eh, shine mai iya yin komai.
Saboda shi bin haƙƙi yana sa a rage ɓarna.
Yana sa a rage ɓarna. Allah sai ce abu hakki. Misali ga musulunci da Allah ya ce idan aka tabbatar da mutum ya yi kisan kai da gangan, sai Allah ya ce na farko shi ma a kashe shi in hukunci ya zo ya hau kai da gaske. Na biyu kama a kashe wanda ya kashe ɗin nan, sai an biya 'yan uwan shi ko iyayen shi ko matan shi ko waye diyyar wannan rai da aka cire. Idan bisa kuskure ne, sai Allah ya ce to ga musulmi a nemi diyya adadin abin da ya haɗo, malamai suka yi kiyasi a kai, sai Allah ya ce a nemi a biya diyya. Ba wai Allah yana nufin ya ce wannan kuɗin da za a biya wanda ya rasa ɗan uwan shi wai an biya wannan adadin ran ba ne. A'a, Allah yana kawo hikima ne wanda ya yi tunda kuskure ne gobe zai kiyaye kuskuren kare sake faruwa, kuma ya ɗan ɗauke wani raɗaɗi kaɗan koyaya ne a zukatan waɗannan bayan Allah. Sauran kuma ya rage Ubangiji in ya so sai ya yafe mishi tunda kuskure ne da sauransu. To amma sai mai biris, to yin biris ɗin nan sai ce a misali ana ta magana yanzu a Kaduna, jihar Kaduna, sati guda da ya wuce ko sati biyu da ake cewa an samu tsautsayi da jirgin jami'an sojoji ya je ya sake bama-bamai sau biyu ya kashe ran ɗaruruwan bayan Allah, kuma ana cewa diyya, wasu suna ganin kamar wasa ne.
Na'am, da jami'an
Addini ne yadda Allah ne ya ce a yi, kuma ba wai yana nufin an biya wannan ran ba ne, shi kaɗai halarci ran, ba wanda ya san nauyin halittar rai sai Allah. Shi ni da ke kawai muna jin ran da yana jikinmu kuma ya ba mu lafiya muke jin daɗin shi, amma ba mu san yadda Allah ya yi shi ba.
Muke jin daɗin shi
Shi ya fi daraja abinsa kuma shi ya kawo wannan ka'ida. So yayin da aka ce ga tsarin da za a yi domin a toshe yin fitintunu, to abu wannan tsarin. So ka daure a matsayin ka na ɗan ƙasa, ka cije ka dage. Misali in wani ne mijin matan nan, Shi kamar zai iya zuwa ya ce to a miliyan 20 a'a yayi kaɗan, ba na 50.
Shi Kamaruddin.
Don kamar da muka zanta da shi kuma ya zanta da gidajen jaridu da kaɗai ba mu kaɗai ba, yake cewa sun zo ma suna magana.
Ya zo har tashan mu ma ya yi jawabi a rediyo.
Masha Allah. Za ki je yana cewa inda yake cewa sun zo ma matar shi wannan nawa keke tana magana ko nawa ne ma su faɗa a rufe abun.
Za a biya.
To kin ga inda wannan zai tana a to bari in karɓi kuɗi kawai mu rufe abun. To amma da muka zanta da shi, ni dai hiran da muka yi da shi ma sai ya ce a to idan ya karɓa wata ƙil gobe za a ci gaba da wani.
Amma sosai.
Za a ci gaba wani, za a ci gaba wani, a karkari a ce ai kuɗi ne an ba da damar ɓarna ta ci gaba kenan.
To shi ma ya ba da damar ɓarna ta ci gaba kenan.
To kin ga ya doge ya dage. Shi kanshi wannan dattijo shekara 75 ya aminta da mutumin nan. In kika je kina hira da shi sai ya fashe miki da kuka. Ya ce asibitin shi kenan, ya aminta da shi, shi ya yi mamaki a ce da shi zai mar wannan abu. 'Ya'yan shi ne suka dage suka ce gashi za a yi, watakila duk da ya yi boko ya waye yana da ilimin addini, amma zai ga watakila ga tsufa ga laulayin ciwo da zai iya cewa a bari, amma 'ya'yan suka tsaya suka ce abu hakki, abu hakki.
Ka tsaya tsayin daka. Dan shi yana ganin me ya rage mai shekara 70 da.
Shi me rage. To kin gane ɗaya daga cikin 'ya'yan shi da muke zanta da shi sai ce ba wai ya yanke ƙauna da shari'ar Najeriya ba ne da hukumomi, amma ko da zai kasance ba su samu adalci ba, to a taƙaice dai ko sun tsaya gaban Ubangiji Allah za su iya cewa ya Ubangiji an zalunce mu ga abin da aka yi, kuma kai ne shaida Ubangiji mun ba hakki mataki na biyu ba mu iya samun wannan hakki ba. Kin ga sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu kenan. To al'umma su dinga dagewa suna dogewa da zafi da ciwo da cin lokaci da hantara da sauransu da tsoro. Wasu za su yi suna cewa mijin ma ai jiya yake gaya min da muka je a kotu yake cewa wasu suna kiran shi suna cewa wannan fa babban fitina ce fa, don wata kaman ƙungiya ce ma ta asiri ko ta waye da ake cire wa'annan abubuwa a sayar a samu kuɗi, kar su ba su zo musu ma kaza.
Ba za su bar ba.
Ya ce ko ma me zai faru shi dai ya tsaya yana biyo wa matar shi hakkinta da kuma hakkin shi da kuma al'umma.
Kuma al'umma ma yana kare.
So lallai al'umma su ringa dagewa su tabbatar da cewa abin da Allah ya shimfiɗa da kuma dokar ƙasa bata haramta abu wannan haƙƙi ba, to mu daure mu bi wannan haƙƙi.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Madalla da aikin Unity tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya,
Unity tashar al'umma.
ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan
Masoyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara
manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Unity TV.
Masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Comrade, barkanmu da dawowa cikin shirin namu.
Barkanmu.
To masu kallon mu, yau shirin namu dai yana duba batutuwan da suka hada da batun kotun jihar Plateau da ta ba da belin Noah Kekere, jami'in kiwon lafiya da ake zargi da cire sassan jikin ɗan adam, musamman koda. Har ila yau shirin namu zai duba batun sake zaɓe a jihar Plateau da kuma batun rantsar da wato tsohon gwamnan jihar Plateau kuma tsohon ministan kwadagon Najeriya, Barista Simon Bako Lalong, wanda aka rantsar da shi a yau a majalisar tarayya ta sanatoci, wato Upper Chamber, Red Chamber kenan ko, ita ce jar mai jajayen kujeru.
Jajayen kujeru.
Na'am, to comrade.
Wurin manya kenan.
To comrade, kaji kafin mu je hutun rabin lokaci mun tattauna batun shi Noah Kekere, inda yanzu bari mu koma batun sake zaɓe. Ana al'umma na batun cewa an saka ranar sake zaɓe ko kuma an sanya lokaci na sake zaɓe, musamman mu a nan jihar Plateau, mu a nan Plateau ta Arewa, baya ga kujerar sanata ma akwai kujerar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar mu ta Jos ta Arewa da ƙaramar hukumar Bassa. Yaya batun sake zaɓen nan yake daga ita hukumar zaɓe, wanda in ba mu manta ba dai an yanke shari'ar ne a ranar 22 ga watan Oktoba, wanda a lissafi kuma ita kotu ta ce a gudanar da zaɓe a cikin kwana 90. A halin yanzu kuma a lissafe zuwa ranar 20 ga watan 1 zai zama an cika kwana 90, yayin da kuma hukumar zaɓe ta fito da wato kamar jadawalin da take hasashen yiwuwar yin zaɓen a watan 2. Ya kake ganin wannan wato zaɓe da za a sake da ita kuma ƙa'ida ta kotu da ta bayar?
To alhamdulillah, hukumar zaɓe ta ɗan yi jinkiri, duk da mun san matsalolin tsare-tsare wurin gabatar da zaɓe. Kamar da kika faɗa ne, musamman a nan mu jihar ta Plateau, kujeru guda biyu ne kaɗai za a sake zaɓe a cikin gurabe guda 34
da za a
a cikin Najeriya. Kamar yadda shugaban hukumar zaɓe ya fitar da shi a shekaran jiya, zama da suka yi suka tattauna da shugabanni ko wakilai na jam'iyyun siyasa da muke da su guda 18 a cikin Najeriya. A jihar Plateau, waɗannan shari'u guda biyu, ɗaya kujerar sanata mai wakiltar arewacin Plateau a majalisar dattawa, ɗaya kuma kujerar ɗan majalisar wakilai wakiltar mazaɓar Bassa da Jos ta Arewa a majalisar wakilai ta tarayya. Za mu ce da manya da ƙanana. To kamar yadda kika ce, ranar 22 ga watan 10 da ta wuce, kotun nan ta yanke hukunci kuma rana ɗaya. Kuma a take a ranar ta ce duka waɗannan kujeru hukumar zaɓe a ƙarƙashin ko a cikin ko kuma a cikin kwana 90. Don ta ce within, in kika duba turancin, daga ranar da aka yanke hukuncin kwana 90.
daga ranar
Bata ce ko bayan kwana 90 ba. To a ƙa'ida, kamar da kika ce, ya kamata a ce ranar 20 ga watan 1, in Allah kai mu da rai da lafiya, shekara ta 2024, wayannan kwana 90 za su cika na jihar Plateau. To amma da yawa suna ta tunani tun kwanaki satuttuka da suka wuce ake ta yanke shari'u, ana jiran yaushe ne hukumar zaɓe za ta fito da jadawalin, musamman abin da ya shafi nan jihar Plateau. Shiru shiru. To kuma tunda wasu guraren ma ana yanke hukunce, Kamar irinmu da muka saba yin rahoto akan harkokin zaɓe da kuma bibiyan shari'un zaɓe, mun san cewa hukumar zaɓe takan yi jinkiri tunda ta san irin waɗannan abubuwan suna fitowa, kuma takan so ta haɗa lokaci ɗaya ta zaɓe. To kuma a nan ma abin da ta yi kenan. Shekaran jiya shi shugaban hukumar zaɓe ya tattauna, ya ce na farko kiran taron da ya yi da manyan jam'iyyun siyasan nan ko shugabannin jam'iyyun siyasa 18 da muke da su a Najeriya shine su tattauna ya za a yi a fito da jadawali da tsari na yin waɗannan zaɓuɓɓuka. Akwai inda za a sake yin wasu zaɓuɓɓuka ne na rufe gurbi kamar na nan. Kin ga yanzu babu kowa akan waɗannan kujeru guda biyu. Na farko kuma mun ji rauni, mun ji ciwo a matsayinmu na 'ya'yan jihar Plateau, a matsayinmu kuma da muke wannan mazaɓa ta arewacin Plateau. Kin ga kasafin kuɗin bana babu mu a ciki, domin ba mu da wani sanata da ya ɗauki abin da zai sa a ciki, domin yayin da aka yanke wannan hukunci, sanatan da yake wakiltar mu, shi tsohon sanata Simon Mwadkwon, Baya wajen, ya fita tun a wannan rana ta ranar 22 da aka yanke hukunci a doka.
baya gurin.
Kin ga ba dama ya koma majalisa ya zauna. Da girma shugaban ƙasa sai a watan 11 ne kusan ƙarshe na tunanin ya je ya kai kasafin kuɗi. To kin ga ba a fara tunanin a wurin gyaran kasafin kuɗi ne za ce to ni ma ga muradun al'umma ta ƙananan hukumomi guda shida. Ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ƙaramar hukumar Jos ta Gabas, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, ƙaramar hukumar Barkin Ladi, ƙaramar hukumar Riyom, ƙaramar hukumar Basa. To a ciki duka a nan ne a yayin kasafin kuɗin da ake duba zai ce a'a, ai ga muradun al'umma ta, ko asibiti ne, ko makaranta ce, ko ruwa ne, ko harkar tsaro ne, ya kamata mu ma mu sa namu a ciki, in an zo a kawo kaso mu samu. To kin ga a nan mun yi babbar asara, banda wasu abubuwa da ake tattaunawa a majalisa da ya shafi ƙasa wanda ya kamata a ji muryar mu, kin ga babu.
Mu nan ƙaramar hukumar Jos ta Arewa kuma abin ya mana yawa.
sannan Ya yi yawa.
Duka biyu.
Sannan na biyu, in kika zo ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da Basa ba ta da wakilci a majalisar wakilai. Kin ga a nan ma kasafin kuɗi duk abin da za a yi babu mu a ciki, tunda in Allah da kafin shekarar nan ta ƙare ko kuma ta ƙare ma mai satin farko majalisa ta gama aikin take akan kasafin kuɗi, mai girma shugaban ƙasa ya riga ya sa hannu. Kin ga kuma zaɓe ta ce a watan 2 na shekara mai zuwa ne Allah da za ta ke tunanin satin farko za ta yi wa'annan zaɓuɓɓuka. To kin ga dai na farko a yayin kasafin kuɗi domin gawo wasu abubuwa da al'umma za su amfana, abin da kuke kira wai roman demokradiyya, wannan dai kasafin kuɗi shekara 2024 Ba mu dai a ciki.
Mu ba mu da wakilci kwata-kwata mu nan.
Jos Arewa da Basa babu, ƙananan hukumomi guda huɗu a sanata babu. Dama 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 ƙaramar hukumar Barkin Ladi da Riyom
Suna da
ɗan majalisar da aka cire na PDP aka sa ɗan Labour Party ya zo ya samu kasafin kuɗi, shugaban ƙasa ya kawo, an rantsar da shi kafin lokacin. Kin ga yanzu za mu iya cewa idan ba su ga komai ba to shine yayi bacci, bai iya ƙoƙarin da zai sa al'ummar sa wani abu na amfani ba. Haka na ƙaramar hukumar Jos ta Kudu da Jos ta Gabas, shi ma ya shiga ya samu an kawo kasafin kuɗi yana majalisa. So idan babu wani abu za mu iya cewa shine bai al'ummar su ƙoƙari ba, shi ma ɗan jam'iyyar Labour. Amma Jos ta Arewa da Basa babu kowa a wajen, mun yi asara.
Ba sanata,
ba sanata, ba majalisar wakilai. To na ɗaya kenan. Na biyu, kamar da ce ana tattauna wasu abubuwa a zauren majalisa za su kawo taimako wa ƙasa, ba yawo mu a ciki, ba muryar mu a ciki. To mun shiga, ban manta ba, shekara ta 2011 an mana irin wannan, aka kai ƙara, aka cire ɗan majalisar da yake wajen, aka ce hukumar zaɓe kwana 90 ta sake zaɓe a cifa gurbi. Lokacin bana mantawa a Kuja da Suleiman Yahaya Kwande, sai da ya rage saura kwana 2 kwana 90 nan ta cika, kwana 3 sai aka zo aka gudanar da wannan zaɓe. Amma tsawon kusan kwana 90 ɗin nan ba mu da kowa a gurin, kuma wannan shekarar mun sha wahala don kusan kamar babu mu a cikin kasafin kuɗi. Haka ta tafi. To lalle dai duk da mun san yanayin wahalhalu da tsara zaɓen yake, amma dai a ringa duba hukumar zaɓe ta ringa ta la'akari kuma da al'umman da ake wakilci da irin asara da suke samu yayin da ba a samu an samu su wakilci a kan lokaci ba, musamman a ƙarshen shekara da ake samun maganar kasafin kuɗi. Malama Hadiza.
Na to comrade, su hukumar zaɓe akwai wata rana da suka tsayar da cewa a ranar za a gudanar da zaɓen zuwa yanzu?
To, har da safen nan dai da na shiga na bincike duk kafafen da ya kamata mu shiga, har da hukumar zaɓen ta ƙasa, babu takamaimiyar rana da suka ce sun sa.
Ba su ayyana ba.
Ba su ayyana ba. Shi hasabi dai abin da shi shugaban hukumar zaɓe Professor Yakubu Mahmud Yakubu, jajirtacce, na yaba mashi dogewa da yake, ya san harkar zaɓe da sauransu, yana rubuce-rubuce a duniya ma akan harkar zaɓe. Mun ga kuma irin gyare-gyare da Allah ya sa ya kawo a cikin tafiyar.
Sosai.
Shi dai da ya zauna shekaran jiya, abin da ya fito da shi daga jawabinsa shine suna duba yiwuwar satin farko na watan biyu, shine kuka kira watan Fabrairu ko Fabrairu na shekara ta 2024 za mu shiga. Wataƙila za a ce 2 ga wata shine Asabar, wataƙila za a ce ko 9 ga wata shine shi wata Asabar ɗin, tunda an ce satin farko.
Shi ne biyu.
To amma dai har yanzu dai ba takamaiman rana, amma dai muna sa rai tunda sun ayyana wata kuma sun ayyana wataƙila sati, to muna jira dai sai mu ga rana, wataƙila shirye-shiryensu shi zai tabbatar mana wace rana ne ya kamata a sa wannan zaɓe.
Ba su ayyana. To Allah ya nuna mana ya sa kuma mu yi zaɓen lafiya.
Amin, amin.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Comrade Tanko Shitu, wakilin jaridar Blueprint mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana tattauna batutuwa da dama da suka haɗa da batun Noah Kekere wanda kotun jihar Plateau ta ba da belinsa a jiya, da shi da wato Dr. Philip da Yusuf Abdullahi. Har ila yau shirin namu ya duba batun wato sake zaɓe da za a yi a nan jihar Plateau, sai kuma batun shi wato tsohon gwamnan jihar Plateau kuma tsohon ministan ƙwadago da ayyukan yi na ƙasar nan, Barista Simon Bako Lalong. Za mu duba wannan batu. Comrade Tanko Shitu, wai aka ce daidai wani karkataccen wani. A yau aka rantsar da Simon Bako Lalong a matsayin sanata a Majalisar Dattawan Najeriya mai wakiltar Plateau ta Kudu, wanda sakamakon shari'a da sauransu an yi zaɓe bai samu ba, ya garzaya kotu, kotu kuma ta zo ta a kotun ɗaukar ƙara aka ba shi wannan kujera. Kafin nan shugaban ƙasa ya ba shi muƙami na ministan ƙwadago na ƙasar nan, wanda ma a taƙaice shi ne ya mai campaign coordinator na zaɓen 2023 nan da aka yi. A gefe guda kuma akwai wanda muka gani sun je majalisar tarayyar kamar Dave Umahi da Gaidam, wanda ma in daɗi majalisar dattawa take da shi ya ɗanɗani daɗin. Amma kuma suna cikin majalisar aka ba su wato muƙamin minista, suka ajiye suka tafi can. Yayin da shi kuma Simon Bako Lalong wannan kujera ta minista tana hannunsa, ya ajiye ya karɓi kujerar ɗan majalisa wato sanata.
Sanata.
Ya kake auna wato fahimta ko kuma yanayin wannan muƙamai na minista da sanata?
Wato kamar yadda kika faɗa a turanci abin da kuke kira irony, ya zan fassara irony ko coincidence a cikin Hausa. Misali, yayin da muke ihu a arewacin Plateau cewa an bar mu tsawon sama da kwana 90, za a aka bar mu ba mu da wakili, mun rasa duk waɗannan abubuwan da na faɗa da ya kamata a samo mana. Shi kuma a wannan lokaci shi ma shari'a, tunda shari'a ce ta rusa wannan, shi kuma a can shari'a sai ta ɗauka sai ta bashi. To ya ɗau dambarwa lokaci, ban manta ba a kusa kusan nan na ga inda yake cewa bai wuce kwana 2 ko 3 ba. Shi Lalong yake cewa ai bai samu da sauƙi ba domin mafiya akasarin al'ummarsa a jihar Plateau, musamman a mazaɓar da yake, mazaɓar Plateau ta Kudu, suna ta cewa fa ya tafi majalisa, su suna buƙatan shi ne.
Suna buƙatar wakilcinsa a gurin.
Suna buƙatan shi. Wasu kuma suna cewa ya haƙura, ya ce musamman wato amincewa da yadda da shugaban ƙasa ya ɗauka ya ɗora mar cewa zai iya gudanar taimakon shi a wannan ma'aikata. Ya ce sai abin ya zo mar da nauyi, ga abin da al'ummarsa a nan suke faɗa, ga kuma abin da ke kallo na amana na amincewa da shugaban ƙasa ya bashi, ya aminta da shi. Ya ce sai yana mar nauyi, yana tunanin ma ya zai tinkari shugaban ƙasa ya ce mashi to fa shi zai ajiye aikin da ka bani. Ya tafi can, ya ce ya daɗe abin yana mashi nauyi, amma a ƙarshe dai dole haka.
Wato a duk jihar Plateau shugaban ƙasa bai ga kowa ya ɗauki wannan kujera ta minista ya ba ma ba sai shi ɗaya tilo.
Sai shi kaɗai ya ce duk da kuma kamar da kika faɗa, amanar ba ɗaya ba, a baya ya bashi amanar shi zai jagoranci tsarin ya za a yi ma ya ci zaɓe.
Eh. Gangamin zaɓe, neman zaɓensa, yaƙin neman zaɓe.
Ya ce bayan wannan amanar ta wuce an yi nasara, kuma aka sake ɗaukan wannan amanar ita ma mai girma, kuma ma ma'aikata mai girma ta ƙwadago ma'aikata. Ya ce sana'ar aikina shine in lura da jin daɗin ma'aikata a Kuma sai za a kirkiro ma aiki a ƙasa. Ya ce to kuma sai gashi kuma an sake bani wannan amanar, kuma ga kuma dama ta zo wa al'ummata, su kuma suna cewa sun fi son in tafi wancan dama su suka ce za su zaɓe ni in tsaya a zaɓe. Ya ce to abin ya mishi nauyi kafin dai ya iya zuwa dai ya kai matsayin da ya kai ya tura majalisa. Da kika faɗi tsohon minista ɗazu sai na ɗan yi dariya, ce rayuwa kenan. A jiya jiya yana kan ministan shi.
Yanzu ya zama tsohon minista.
Yanzu yanzu nan ɗazu awa 2 da suka wuce uku sai gashi an kai shi cikin majalisa.
An rantsar da shi.
Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya tashi aka abin nan aka kuma rantsar da shi. Ma irin wannan dogayen abin nan ɗin aka rantsar da shi, kuma dama kin san abokin majalisa ne. Ko da aka je tantance shi a majalisa, kin ga kawai sai aka ce wai irin yayi sunkuyo ɗin nan, kawai ya faɗi sunan shi ya faɗi abin da kawai aka ce to yi sunkuyo kai.
Tunda ya yi
Ya taɓa zama kakakin majalisa shekara kusan 7 a jihar Plateau.
So biyu. So biyu, a nan jihar
A jihar Plateau. So kin ga sannan ya dawo yayi gwamna. To kuma dama su 'yan majalisu ko da kayi gwamna ba ruwansu da gwamnan ka. In dai kayi majalisa ko da karama ce ta jiha, kana zuwa kawai ba dogon jawabi ba ne, sai a ce durkusa.
Ɗan uwa ne.
Tambayar da za a zabga Malama Hadiza, kin ce kina da kin yi karatu kaza, kin yi aiki kaza aikin jarida, kin yi kaza, kin yi kaza, mun je sai an miki kaza, misali in an baki ma'aikata kaza ya zaki? Wanda ya zo shi kuma ka ce a ya taɓa majalisa, sai a ce to durkusa ka tafi, a bar Malama Hadiza da gumi.
Shi durƙusa ka tafi kawai ake ce ma.
Haka ake ce masa, sai a ce go and go kawai. In kana faɗan suna sai a ce ai ya taɓa zama kakakin majalisa. Ya taɓa zama kawai zai to ana tunanin ma ai wannan ba sai mun mai wannan abu ya san kawai durƙusa ka tafi abin.
Dan haka kawai kana da
Kin ga ita abin da aka musu kenan ai. To yau kuma sai gashi watakila yanzu ba ma watakila ba, sabon ministan da mai girma shugaban ƙasa zai kawo daga jihar Plateau, Allah ya kai mu nan da shekara mai zuwa.
Wataƙila ma ni ce.
Kin ga watakila Malama Hadiza ce, mu fatan mu kenan, kin fahimce ni? Sai in ke din ce in Allah ya kai ki Lalong da shi za a ba da tambayan ki wannan tambayoyi yana majalisar nan, kin gane? To dai almuhim, kina maganan kujerun, kowace kujera tana da muhimmanci. Kamar yadda muka tattauna wani lokaci da ke ne a baya, Lalong zai karɓa ko ba zai karɓa ba, na ce miki an ajiye mishi nama nau'i biyu ne ko misalin da nake na ce ga naman ɗawisu, ga naman saniya ko na kaza. So ya rage nashi, shine zai ji ɗanɗanon ya san me zai iya yi. In daɗin ne.
Kuma duka Kuma duka ya taɓa ɗanɗanawa.
In daɗi ne. Duka kuma ya taɓa. So misali, ba maganar kujerar minista ko sanata ba, muna maganar shugabanci ne, muna maganar wakilci a madadin al'umma ne. A duba a ga me al'umma suke buƙata. Malama Hadiza, shugabanci ko da na cikin gidanka ne, alal misali ga maza, tunanin yadda al'ummar gidan za su tafi naka ne.
Aiki ne, aiki ne.
Domin in kuskure ya zo, kai Allah ya ɗora nauyin, sai ka ce a kaza kuskure ne, kar a yi kaza za a yi.
Babban juji ne.
Ya za mu samo gyara? Kai ne kuma duk nauyin akan ka, sai a haɗa yi tare. Haka ita kanta uwar gida a gidan akan 'ya'yan da sauransu, har da mai gidan wani lokaci.
In ya ɓaci kuma.
So balle a zo a ce ka zama mai anguwa anguwar, ko ka zama kansila a anguwar, ko shugaban ƙaramar hukuma, ko wakili a majalisar dokoki ta jiha, ko gwamna, ko mataimakin gwamna, ko wannan mukamai a majalisa na ƙasa gabaki ɗaya. Wato nauyi ne da yake buƙatar jajircewa da riƙon amana da kishin ƙasa da kishin al'umma da tsoron Allah, sai a sauke. So shi ba na kallon cewa wai wani mukami ya fi wani mukami. Eh, nauyin su ne za a duba. Minista babban nauyi ne, domin a wannan gurbi dokar ƙasa ta san shugaban ƙasa bai da ƙarfin da shi kaɗai zai duba duk wasu sassa na gwamnati a Najeriya ya ce zai sa ido ya aiki a gurin.
Ƙasa.
Sai ce to Malama Hadiza zo ki riƙe ma'aikatar watsa labarai a matsayinki da kika san harkar watsa labarai, a matsayinki na 'yar jarida, kin ga kin ɗauke mar wannan gurin. Duk abin da ake buƙata kuma wanda sai ki ce mutum ranka daɗe kaza muke so. Kin gane? To nauyi ne kin ga shi ma na ƙasa gabaki ɗaya kika ɗauka. Haka shi kanshi wannan sanatan Lalong fa, kar mu manta, yanzu fa ya shiga Senate a tsarin dokar Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Eh, muradin farko da zai kare al'ummar wannan mazaɓu da jihar Plateau, jihar Plateau, jama'ar Plateau ta Kudu, sai jihar Plateau, sai kuma Najeriya gabaki ɗayanta.
Na'am, wato Plateau ta Kudu. Najeriya baki ɗaya.
So shi yasa zaki ga wasu lokaci sai wani mamaki ya ce a ai wani ɗan Plateau ne. Misali Idris Wase da ya tashi sai ya ce yana so a ƙirƙiro asibitocin ƙashi a ƙara su a Najeriya. A ƙara manyan asibitoci da kuke kira Federal Medical Center a Najeriya. Da ya tashi sai ya ce ai jihar Taraba babu, kuɗin arewa maso gabas babu asibitin ƙashi ko ɗaya. Da ya tashi a cikin roƙon shi sai ya ce a sa jihar Taraba. Wani ina jin shi akwai taron lokacin da ake yi sai ke cewa a To shi da yake jihar Plateau Wase ma ina ruwan shi? Sai na ce a'a. Duk da ba wai ya kalli matsayin shi na mataimakin kakaki ba ne. Eh, dan majalisa ne mai wakiltar Wasai a ƙananan hukumomi 17 da muke da su a jihar Plateau, kujeru takwas da muke da su a majalisar wakilai. Amma saboda yana gurin yana magana da matsayin al'ummarsa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Shi yasa sai a yi dokar da za ta taimaki Najeriya ne gabaki ɗaya. To tafiya je tafiya sai kuma ya sako jihar shi ta Plateau. Sai aka ce alhamdulillah, sai aka ba mu ɗaya. Sai a cikin biyu ne ma sai aka ba mu duka biyu ma, ɗaya aka sa a Jos, ɗaya aka sa a Wase.
Ɗaya aka kai Wasai.
To kin ga aikin babba ne. So maganar shine ya danganta da tsoron Allahnka, kishin al'ummarka da ƙasarka shine zai baka zarafin kujerar da nauyi, ya za ka yi aiki a kanta, ya za ka yi ka ba da abin da ake buƙata a kai. So amma kwanaki ne mun tattauna da ke a nan, na ce ko ni ne Lalong aka ce ga wannan matsayi da mai girma shugaban ƙasa ya bani, sannan ga kuma wanda al'umma ta ta bani, wanda in ba ita ce in fito ba, ba mai cire ni a gurin.
Ga kuma wannan matsayi da al'umma ta
Na ce ni zan tafi Zan fi wa al'ummar amfani a wajen.
Kama al'ummarka. Na'am. To comrade, batun wato Idris Majima da ka kawo ya sa zan danganta maganar shi Lalong da wannan. A lokacin da a baya wasu ake zargin cewa ko shi Idris Maje ana tunanin ko za a ba shi kujerar minista, wanda duk kawai shaci faɗi ne na al'umma. Sai al'ummar ƙaramar hukumarsa suke ganin cewa in bai je ba kamar ya ci bai kyauta ma al'ummarsa ba. Kamar Lalong ma haka, wasu daga cikin 'yan ƙaramar hukumar Shandam na ganin cewa ai inda ya riƙe muƙamin
Minista.
Minista ko kuma al'ummar Plateau ta Kudu. In ya riƙe muƙamin minista za a zo a yi zaɓe su ƙara samun senata daga yankinsu. Amma yanzu ba lallai ba ne idan aka tashi ba da minista a ɗauka daga yankinsu. Za a iya zuwa a ɗauke ka a nan ko a ɗauki wani daga kowace ƙaramar hukuma.
Sosai.
Sai suna ganin kamar cewa kamar mutum ya so kanshi da yawa ne, me yasa ba zai bari yankinsa su samu kujera ko kuma su samu manyan muƙamai biyu ba?
To yayin da suke kallon ayi wannan, suna kuma sun manta da wani abu mai muhimmanci. Na farko, Plateau muna buƙatar abin da muke kira haɗin kai.
Tsintsiya ɗaya.
Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu in kika ɗauka alal misali, sauran al'umman jihar Plateau da suke ƙananan hukumomi guda biyar da ta haɗa ta yi arewa ta yi Plateau ta tsakiya. In kika ɗauki ƙaramar hukumar Kanam, Kanke, Pankshin, kika ɗauki Mangu, kika ɗauki Bokkos. Yanzu sun fara magana tun da Lalong zai tafi Senate tun kan a rantsar da shi yau. Sai suka fara cewa ai a tarihi da aka dawo dimokradiyyar nan shekara 20 da su ba su taɓa yin minista ba.
Ba su minista.
Sun kuma manta ne. Sun yi. Kin fahimce ni? Mu ma nan muna ta kuka. Ba mu ce ba mu taɓa yi ba.
Kowa na so ne dai.
Amma sai a nan kuma kukan da muke yi, mutanen al'ummar arewacin Plateau, musamman ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, sai 'ya'yan jam'iyyar APC, tunda gwamnatin su take mulki a ƙasa, sai suna cewa sun fi kowa a jihar Plateau ba wa APC gudunmawa tun daga kafa ta har zuwa yau wajen ba da ƙuri'un da suke sa shugabanci tun daga Muhammadu Buhari zuwa, kuma ba a taɓa musu komai ba daga gwamnatin tarayya.
Don haka su suka fi kowa cancanta a ba.
Sai suna cewa su fi cancanta a bawa. So kin ga wayancan al'umma na kudu, kudancin Plateau gurin Lalong, sun manta ministoci biyu a shekara 8 ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk 'ya'yansu ne suka fito daga wajen. Daga farko shekara hudun farko ta Muhammadu Buhari sai ya ɗauko Solomon Dalung, ɗan kudancin Plateau ne.
Daga ƙaramar hukumar Langtang.
Ana ihu ma hatta jam'iyyar APC a jihar Plateau a lokacin ta ce shugaban ƙasa Buhari su ba su ma gamsu shi a bashi ba. Shugaban ƙasa ya ce ba ruwan shi ba, ko za ku zaɓa mu wanda zai mun aiki ba. Dan jam'iyya ta ne. Kin gane? Hudu ta ƙare bai yi abin da ya dace ba a wurin shugaban ƙasa da ma 'yan ƙasa da yawa suka dinga suka cewa bai da aka cire shi, da aka tashi mayarwa aka ɗauko Pauline Tallen Aka bata.
Aka bata. Da ƙaramar hukumar
Da ƙaramar hukumar Shandam, yayin da ɗan uwanta mai girma Lalong, Sanata Lalong yanzu, tsohon ministan ƙwadago, a lokacin yana gwamnan jihar Plateau, zai yi shekara 4 an sake zaɓen shi. Amma haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin tsohon shugaban ƙasa ya sake ɗauko ta daga wannan yanki, daga wannan ƙaramar hukuma ɗaya, wanda in ban manta ba, in ban manta ba akwai 'yan jam'iyyar APC a jihar Plateau da har 'yan gurin suka dinga kukan cewa amma ra'ayi za a sake kaiwa jiha ɗaya.
Da ƙaramar hukuma ɗaya ma, ƙaramar hukumar Shandam. Yana gwamna.
In ban ƙaramar hukuma ɗaya Aka sake ba su.
A ƙaramar hukuma ɗaya, Shandam.
Yayin da kuma suna faɗa sanata, kar su manta har ila yau daga wannan wajen ɗan Qua'an Pan.
Da ya zo ya rasu, Allah, tsohon mataimakin gwamnan jihar Plateau, Ambassador Ignatius Longjan.
Longjan.
Kin gane ko? Da ya rasu aka zo a sake zaɓen cika gurbi, aka mayar ƙaramar hukumarsa ta Qua'an Pan, aka sake ɗauko ita Professor Nora Daduut aka sa. To za mu iya cewa zaɓen sanata kowa ya zai iya zuwa a zaɓe shi, amma dai za a ce sai ɗan wannan ƙananan hukumomi shida za a sa.
Yankinsu.
Amma sun yi gwamna, suna da gwamna daga wajen mai girma gwamna Lalong a lokacin shekara 8, kuma suna da ministoci biyu duka daga wurin Suka yi.
suka zo suka yi.
So sauran 'yan arewa ta tsakiya, Plateau ta tsakiya da 'yan arewa ta
Comrade, baka ganin sun saba da daɗin ga minista ga sanata ne sa suke burin haka?
Wato kuma na biyu abin da nake faɗa shine za su sa a sake rusa tattalin arzikin Najeriya. Ni da ke muna bin yadda ake gudanar zaɓe.
Wajen sake zaɓe.
Wurin sake zaɓe, Malama Hadiza. Za a ɗebi ɗaruruwan miliyoyin kuɗi, za a ɗauka a zuba domin sake wannan zaɓe. Na farko. Na biyu, jami'an tsaron da muke kukan a rage musu aiki saboda maganar tsaro ta yi na da yawa ko da a wannan yankin, Malama Hadiza. Kin fahimce ni? Za a raba hankalinsu.
Na'am.
Sannan su kansu masu zaɓen nan su za su zauna a cikin ɗarɗar, ya zaɓen zai zo ya tafi ya gama, tun da mun ɗauki zaɓe wata kamar fitina ce. Duk da alhamdulillah dai tsawon shekaru a jihar Plateau muna yin zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali, duk da fitintunu za mu gani na baki kawai wurin yin gangamin zaɓe neman ƙuri'u. Amma in Allah taimake mu mun samu da shekaru kusan 8 yanzu, ko a taƙaice 6.
Akwai wayewar zaɓe.
Akwai wayewar zaɓen, ba fitintunin, ba faɗa. Amma dai ana fita har ila yau da zillimi. To kin ga amma yayin da aka ce to shikenan.
Kuma balle siyasar yankin gurin tana da zafi.
Tana da zafi.
Akwai 'yan siyasa masu ƙarfi a gurin.
To ya ce To shikenan, tunda ya yarda kamar yadda ya faɗa, ya ce al'ummarsa da yawa. Maganan gaskiya, ni ba ɗan kudancin Plateau ba ne, ni ɗan arewacin Plateau ne, amma ina da hanyar da mukan ɗan tattauna da mai girma Lalong. Ko da ta dai saƙo ne. To ni kaina na yi saƙo na mata fatan alkhairi da aka ce ko ta tabbatar mishi, kuma na ce mishi to ni ma ina da shawara ka tafi sanata ka wakilci al'ummarka.
Kai a can kake, ni ba a yankin nake ba.
Eh, to wataƙila ke baki da daman da zaki tura mar, ko kuma ke kin fi so da ma shi ma haƙura ne a sake zaɓe.
Ko zan
Ban sani ba, saboda ki sa a kashe mana kuɗi, ko za ki fito takara daga wasai, ko ki zo ku kara. To kin ga, to kin fahimta ni ko?
Eh.
To amma dai almuhim dai, wato duka kujeru ne, dukansu matsayi ne guda biyu masu nauyi, kuma wanda mutum in ya tsaya ya dage da tsoron Allah da kishin ƙasa zai ba wa ƙasar gudunmawa ta ci gaba, al'umma su amfana.
Na'am, to kamar shi Ibrahim Gaidam, ya kake ganin wato matakin da ya ɗauka? Ya je sanatan nan ya yi shekara 4, ya zo an ƙara zaɓensa, ya tafi can, kuma aka zo aka ba shi muƙami, ya sauka, ya karɓi muƙamin ya tafi minista. Da ma Dave Umahi duk da shi bai ɗanɗani ma bai ɗanɗana ba, ya ɗan shiga ne, bai san ma ya gurin yake ba.
Da shi kuma Dave Umahi bai taɓa yin sanata ba, ya fito. To kin san kowa da irin tunanin shi, ban san me ya ja hankalinsu ba. Wataƙila za su fi gane cewa bari mu koma jikin wajen zartarwa. Kuma in wannan ne hujjarsu ne, zan ce ba su burge ni ba, domin Gaidam ɗin ya yi shekara 8, Shekara 10 yana gwamna a jiharsa ta Yobe.
10. Na'am.
Ya shekara 2 cike gurbin mai gidan shi da ya rasu, ya sake huɗu, ya sake yin huɗu. Kin ga ya san komai akan harka ta zartarwa. To abin da ya rage, ɗauko kuma wata basira ta zartarwa sai ka kawo cikin gurin yin dokoki da za ka taimaka wa zartarwa ta zartar da kyau in an yi dokokin.
Ya taimaka na shekara 4.
Kin gane? To shi ya taimaka na shekara 4. To wataƙila yana ganin wannan bai isa ba, bari in sake komawa jikin zartarwa a tarayya tunda can a gwamna ne.
Wataƙila ya fi iya aikin zartarwa.
Yawa, tunda a gwamna yake a can.
To godiya ta musamman Comrade da kasancewa tare da ni a cikin shirin namu na Mahangar Unity.
Haka shi ma Dave Umahi.
Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin shirin namu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada ni da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.